Ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau ita ce ranar 7 ko? 7 ga watan 7, watan Rajab, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda yau ɗin dai ita ce ranar 7 ga watan 1 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 31, darasi na 31 kuma a haka ne ko? Darasi na 31, shafi na 26. To, bayan shimfiɗa da muka ji, duk wannan karatun da muka ji a baya an kira shi a matsayin wata shimfiɗa da ake yi na ɗora wannan karatu. Yanzu mun zo gabar da aka ce al-khatima, wato tiƙewa, ko? Ai an gane tiƙewa. Wancan magana ana so a ƙarƙare ta, a zo ƙarshenta. Yake cewa inna mujahadatal hawa amrun muta'abun. Kaga faɗa da son rai, kaga fito na fito da son zuciya, amrun muta'abun, abu ne mai gajiyarwa, yana da ɗan karen wahala. Ana ganewa? Abu ne mai wahala. Wa shaqun alal nafsi wa alal jasadi, abu ne wanda yake da nauyi a zuciya kuma yana da nauyi a gangan jiki. Faɗa da ranka abu ne mai wahala, yana da wahalan gaske. Sannan faɗa da zuciyarka abu ne wanda yake da wahala da tsanani a zuciyar taka da kuma gangan jikinka. Zuciyarka tana son abu ka hana mata, yana da wahala, abu ne mai wahala, sai ka daure. Muna ganewa? Jikinka yana son wani abu ka hana mashi, abu ne da sai ka daure. Hasali ma in ka kalla, ai muna halaka ne wajen bautawa gangan jiki, ko? Kama daga tufafin da yake so a sanya masa, da irin mayuka mai mai da yake so a shafa masa, irin abincin da yake so a ci. Wato idan ka biye wa gangan jiki kadai sai ya kai ka ga mahallaka. Jama'a muna fahimta? Iya gangan jiki. To fito na fito da son zuciya abu ne wanda yake da gajiyarwa, muta. Sannan fito na fito da son rai abu ne mai wahala a zuciya da kuma gangan jiki. Walakin sai dai natijatuhu jamila, sakamakon kyakkyawa ne, ana samun kyakkyawan sakamako. Jama'a mun fahimta? Ana samun kyakkyawan sakamako. Wa samaratuhu ladhiza, abinda ake samu daga ƙarshe abu ne mai ɗan karen daɗi. Za a ji daɗin sakamako idan ya fita. ‘Ya'yan itacen masu kyau ne. Jama'a mun gane wannan? Duk wanda ya tsaya ya bi Allah, bai yi son zuciya ba, idan alkiyama ta tsaya sai ya fi kowa jin daɗi. Shi yasa Allah ce fa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa. Allah ce kaga wanda ya ji tsoron ranar da zai tsaya gaban ubangijinsa, wa naha nafsa anil hawa, ya dakatar da zuciyarsa, ya hana mata abin da take so a nan duniya, ta yi yadda ta ga dama, ya hana.
Fa innal jannata hiya ma'awa. Wannan mutum aljanna ce makomarsa. Wa amma man ɗaga, wanda ya ƙetare iyaka, ya yi halin ko in kula da dokokin Ubangiji, fa innal jahima hiyal ma'awa. Wutar jahim ita ce makomarsa. Da wannan ayoyin wasu malamai suke ganin mutum na iya gane aljanna ya nufa ko wuta ya nufa awo da waɗannan ayoyin. Kai ne za ka kalla kana bin abin da Allah ya ce, kana bin abin da manzon Allah ya ce, ko kana bin son zuciya. Wannan rayuwar da kaga ta ƙi mana daɗi, ta ƙi yin daɗin ne sakamakon son zuciya. Bi ma'ana kowa yana ganin abin da ransa yake so shi yake so. To yadda kowa ya watsi da dokokin Allah, kowa ya ƙi bin dokokin da aka shimfiɗa a tsarin zamantakewa na ƙasa, al'umma ba ta zama lafiya, ba su jin daɗin rayuwa. Da yawa ana misali nan ba sai muna misali da Turai ba, ai kaga ba musulmai ba ne Turawa, amma sun shimfiɗa wa kansu dokoki domin ɗan adam bai iya rayuwa kamar dabba. Sai suka shimfiɗa wa kansu dokoki kuma suka lizimta wa kansu bin dokokin, sai suka zauna lafiya nan alal aƙalli nan duniya. Ko ba haka ba? Misali yanzu mu a Najeriya wuri ne aka ware aka ce mutum ya bi nan, mota ta bi nan, mai kafa ya bi nan, nan kuma a sa ciyawa. Sai ka zo ka ga wani yana bin kan ciyawa da mota. Kila ciyawan nan kuɗi aka kashe aka dasa ta, aka siyo ta, aka dasa, aka biya kuɗi aka yi aikinta har ta zama abin sha'awa. Sai wani ya ɗau mota sai bi ta kai. Musamman 'yan taksi da 'yan kabu-kabu, ko ba haka ba? Sai ya bi kai ya lalata. Idan da hukuma za ta kama shi, mutum bai sani ba sai ce kaga ana zalunta bawan Allah. A'a, shi ne azzalumin. Jama'a muna ganewa? Duk ka kalle da ƙasar mu take. A ce maka wanda zai yi hannun dama ga inda zai aje motarsa, wanda zai yi hagu ya tsaya nan, ko da za a ba ku dama ka yi nan wannan ya nan. A'a, sai ka ga wanda zai yi hannun hagu yana nan, wanda zai yi hannun dama yana nan, sai a waye gari da an ba da hannu sai a yi ta karo. Kuma kanku ba za ku ji daɗin rayuwa ba. Babu al'ummar da za su zauna ba doka, ba tsari, ba kan gado kuma su zauna lafiya. Jama'a muna gane wannan? Wannan a rayuwa kenan fa, bare addini. Yau idan kaga aure yayi daɗi a gidan aure, kaga aure yayi daɗi, ana bin Allah ne a ciki, an aje son zuciya. A yau duk auren da kaga ana cewa auren yayi daɗi, malam ka je ka gani mata da miji sun yadda za su bi Allah. Ana ganewa? Auren da kaga ya ƙi daɗi, a ce an yi aure kuma auren ya ƙi daɗi, to malam ba a bi Allah a ciki ba. Daga lokacin gina auren, da lokacin da ake auren, da duk abin da ake cikin auren za ka samu ba Allah. Misali, idan mutum ya auri matar da ba ta son shi, ya za a yi ji daɗi? Bayan an ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ko ba haka ba? Sai Allah ce litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa ga matan da za ku aura. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah ya sanya soyayya da me? Da jin kai a tsakaninku. To asali ba soyayya. Idan aka rasa soyayya aure zai daɗi? Idan aka rasa jin kai aure zai daɗi? Idan mata ba ta so, miji baya so, ko mata ba ta so miji ke so, ko miji baya so mata ke so, auren ba a jin daɗin sa. Domin hubbun ne min tarafin wahid, so ne daga gefe ɗaya. Alhali manzon mu Annabi Muhammad ya ba mu umarni ce in za ku yi aure tazawwajul waludul wadud, ku auri mata masu yawan haihuwa waɗanda suka iya soyayya. To don haka idan mutum ya shiga aure ya ƙetare umarnin manzon Allah na cewa fazufar bi zati dini, in za ka auri mace ka auri mai addini, sai ka ƙetare umarnin annabi ka auro kyakkyawa, ko ka ƙetare umarnin manzon Allah ka auro 'yar gidan suwa ne, ko ka ƙetare umarnin annabi ka bi kuɗi ko kwaɗayi, za ka ga cikin auren baka jin daɗi. Saboda wanda ya saba wa manzon Allah ba yadda za a yi ji daɗi. Mun gane wannan misalin da na bayar? Kaga ai lokacin da ka saba wa annabi sai da ka bi son zuciya kafin ka saba wa umarnin manzon Allah, to ya za ka ji daɗi? To yanzu mu baro neman aure, An shigo cikin auren aka ce walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da irin abin da maza suke da shi na haƙƙi, sai dai walin rijali alaihinna daraja. Kana da haƙoƙi kanta, tana da haƙoƙi kanka, amma maza su ne gaban mata. Sai tura suka zo suka ce a'a, you are equal. Aka buga turanci ko aka ce equal ne, ɗaya ne. Allah ya ce walin rijali alaihinna daraja. A lokacin da mace ta ɗauka daidai take da mijinta, idan mace ta ɗauka ita a rayuwarta tana daidai da mijinta, saƙon da take bayarwa cewa uwarta daidai take da ubanta. Ko ba ku gane ba? Duk matar da ta ɗauka cewa ita daidai suke da mijinta, bai da wata daraja a kanta, to tana gaya wa duniya cewa uwarta tana daidai da ubanta, ba bambanci. To kaga tun nan an samu matsala, domin wadda ka auro ba mace bace da ke shirye ta bi Ubangiji, ba mace bace da ta shirya bin umarnin manzan Allah. Duk mutumin da ya fanɗarewa Alƙur'ani da gangan, ya bi son zuciyarsa, babu yadda za a ji daɗin zama da shi ko tafiya da shi. Jama'a, mun gane wannan misali? Na ba mu wannan domin aure ai kowa yana ciki. To don mu san me yasa ba mu jin daɗin auren mu, kuma ga auren mu na yi. Cewa fa aka yi, in za ka ba da auren ɗiyarka, ka ba mai tsoron Allah. In ahabbaha akramaha, idan ya ƙaunace ta, yana son ta, zai mutunta ta, ya girmama ta. Sannan wa in karihaha, idan baya son ta, ba ta mashi ba, amma tsoron Allahnsa sai ya same lam yazlimha, ba zai zalunce ta ba. Ka duba ikon Allah. Idan ya ƙaunace ta, zai girmama ta, in ma baya son ta, lam yazlimha, ba zai zalunce ta ba. Wa ka ba auren diyarka, ya yake? Ko ba shi ba ne? Amma yau tunaninmu, musamman Hausa Fulani, ai akan akwati mai taya yake. Gasar wane irin akwati aka kawo? Akwati mai taya shida ne? A'a, dozin ne? A'a, dozin biyu ne. Ba akwati mai taya ake kirgawa ba? A jirgin sama aka kai kayan ko a jirgin ƙasa? Ko mota ce? Wane gida aka shiga? Ina aka bullo? Duk abin da ya shafi duniya shine gabanmu. To ko in ko abin da ya shafi duniya shine gabanmu, za mu yi ta ganin bacin rai. Wannan misali na ba mu shi game da aure. Idan an dawo kasuwa, haka misalin yake. Yaya kasuwa? Ba daɗi, saboda ba abin Allah. Ka cuci wani, wani ya cuce ka. Ba haka muke tafiya ba? Ka zalunci wani, wani ya zalunce ka. Ka yi wa wani rufa-rufa, kai ma wani ya maka me? Rufa-rufa. Duk ba haka muke tafiya ba? Ma'aikatan gwamnati, aiki ba daɗi. Ya za a yi aiki ya maka daɗi? Ka gino akan zalunci, ka saba duk wani doka. Shi yasa a nan yake cewa a cikin khatima, ya ce sakamako na bin Allah da saba wa son zuciya sakamako ne mai kyau, wanda la ya takalla anha illa ashabal himami da'ifa as-saqima. Babu wanda zai kauce ma wannan jin daɗin ko samun kyakkyawan sakamakon sai waɗanda suke ma'abota himma mai rauni, wanda suke da rauni a wajen himma, sannan kuma suke da asaƙam, wato himmar tasu tana da ciwo. Duk mutumin da aka ce himmarsa tana da rauni, himmarsa ba ta da lafiya, bi ma'ana ya zama da'iful himma, mai raunin himma ne shi. Abinda ake so ya kai gare shi ba zai kai gare shi ba. Kenan faɗa da zuciyar bawa abu ne mai wahala, wannan an sani. Abu ne wanda yake da wahala a zuciya da rai, sai dai yana da kyakkyawan sakamako wanda ba wanda zai yadda wannan sakamakon ya ƙwace masa sai mutumin da yake da rarrauna wajen himma. Ya ƙulu Abul Atahiya, Abul Atahiya a cikin wani waƙe nasa ya ce: ashaddul jihadi jihadul hawa, wa ma karrama mar'a illa wato attuqa. Ya ce ashaddul jihadi, mafi tsananin jihadi wanda ya fi wahala, ka ɗau bindiga ka tafi daji yaƙi. Ana ganewa? Ka ɗau bindiga ka je yaƙi daji bai kai wahala ka tsaya nan gida ka faɗa da zuciyarka ba, ka hana ta abin da take so. Hana zuciyarka abin da take so ya fi wahala.
Shi yasa abin da son zuciya ya jawo mana na barna bai kai abin da 'yan bindiga suka janyo mana ba na barna. Ana ganewa? Yanzu inda za a faɗi wata magana sai wani ga kamar an gaya masa baƙan magana. A'a, gaskiya ce. Son zuciyar gwamnoni, ko ka fara ka ce son zuciyar shugaban ƙasa, da son zuciyar gwamnoni, da son zuciyar ciyamomi, da son zuciyar jagorori masu mulki, malam, shine ya haifar da su Bello Turji. Nan gaba ma ba a san iya suwa zai haifar ba. Jama'a, muna ganewa? Waɗanda aka fidda kuɗi ana ba su su yi tsaro, kwanan baya ba a gama matsalar kuɗin makamai ba, an ci kuɗin makamai. Kuɗi aka ware daloli, miliyoyin daloli, a sai makami a ba sojoji su yi faɗa da Boko Haram, aka sa son zuciya aka raba kuɗin. Ba ku ji ba daga baya ana gane wane ya ci kuɗin makamai, wane ya ci kuɗin makamai? Baya haka ba a ƙasar nan? Yanzu waɗanda suka raba kuɗin makamai ɗin nan bisa son zuciyarsu, dalilin haka soja nawa aka kashe saboda raunin makaminsa? Ko ba haka ba? Ɗan sanda nawa aka kashe saboda raunin makaminsa? Farin kaya nawa aka kashe? Kenan ɓarnar da take faruwa son zuciya ne ya haifar da ita. Son zuciyar shugaban ƙasa a matsayinsa na shugaban ƙasa, yau da zai rage abin da ya ɗebo na ƙarerayi, shugaban ƙasa ƙaryar da ya ɗebo, za a sai cokalin gidan shugaban ƙasa, a'a za a sai magani, a'a za a gyara kaza kaza, allowance kaza, duk ya zubar da wannan, ya ce a je a ƙaro yawan 'yan sanda, a ƙaro yawan sojoji. Shin wannan zai rage matsalar da ake ciki ko ba zai rage ba? Waɗanda aka ɗauka aiki sun samu aikin yi, za su ciyar da iyalansu, za su ciyar da danginsu, za su yi wa ƙasa hidima, sannan arziki zai haɓaka. Domin duk sanda aka biya shi albashi, ina ya nufa? Kasuwa. Haka ne? Shi ma na kasuwa zai samu me? Ƙasashen da suka ci gaba, ka duba ƙasa irin Turkiyya, sai a ce ma ana da janarori guda dubu kaza, janar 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 janar. Amma mu fa sai a ce maka za a ɗauki makarantar 'yan sanda wai Kano mutum 15, Bayelsa mutum 15. Ka duba don girman Allah. Kenan wani ƙaramar hukuma ma ba zai samu ba a wannan karan, a wannan shekarar ba zai samu ko mutum ɗaya ba ya wakilce shi. Su tsananin son zuciya da muke ciki a Najeriya hakikatan shi ya taimaka wajen haifar da su Bello Turji, ire-iren su abin nan lokacin Boko Haram, su Muhammadu Yusuf masu Boko Haram. Idan ka saurari wa'azinsu, suna rakkazawa ne akan zaluncin shugabanni wanda ya damu jama'a, sannan kuma suna kwaɗaitar da mutane cewa a ba su goyon baya za su kau da wannan zaluncin. Kun lura, shi ɗan adam idan yana matse, duk wanda ya zo zai ƙwace shi sai ya ba shi kai. Shi yasa aka ce wanda ruwa ya ci shi ko takobi aka miƙa masa zai me? Zai karɓa. Ba dan sun tadda ƙasar ana zalunci ba, da ba su iya fakewa da zaluncin nan suna kawo cewa ai ana zalunta ku, mun zo mu yi mai mu ƙwace ku. Irin wannan usulubi na 'yan Boko Haram ya yi kusa da usulubin 'yan Shi'a. Kullum abin da 'yan Shi'a suke nunawa, gwamnati azzaluma ce, za mu ƙwace ku da sauransu. Wani abin da suke faɗa akan gwamnatin la yunkiruhu ahad, ba mai iya cewa ba haka ba ne, don zahiri ya gwada mai haka din ne, zalunci ne gashi. Jama'a, muna ganewa? So abin da ni nake so in kawo mana a wannan gaba shine, wallahi matuƙar ba a maganin son zuciya aka rago shi ba, duk yadda ake son a samu gyara a ƙasa ba a samu. Mun fahimci matsala? Ba za a samu ko da ana so a samu. Shi yasa wannan yi magana ya ce ashaddul jihadi, jihadin da ya fi ƙarfi ba shine ka ɗau makami ka je daji ka faɗa da arna ba, a'a, jihadul hawa, yi faɗa da son zuciyarka tukun mu gani za ka iya ka yi aikin gwamnati har ka gama baka saci kuɗi ba, ka yi minista har ka gama baka saci kuɗi ba. Yaya? Wa ma karrama almar'a illa wato illa tuqa, ba abin da yake daraja mutum irin ya samu tsoron Allah. Jama'a, muna fahimta? A tuqa, tsoron Allah, taqawa. To kaji, taqawa shi ke karrama mutum.
Wannan takawa da kake gani, dole ne a zo a tarbiyyantar da jilun ala taqwa, tarbiyyatu jilin ala taqwa. Shi yasa annabi yake koya wa yaro ƙarami tsoron Allah. Yace ya gulam inni uallimuka kalimatin. Haka ya ce Abdullahi dan Abbas. Yace ihfazillaha, ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye iyakokin Allah, ya hafazuka, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillaha, ka kiyaye Allah, tajiduhu tijahaka, zaka samu Allah a gaban ka duk abin da zaka yi. Ta'arraf ila Allah fi raha, ka san da Allah lokacin da kake cikin yalwa da jin daɗi. In aka nemi taimakon addininsa ka bayar, ka je ka bauta mai, ayi sallah da kai a jami'i, ka je wajen karatu, ka je aikin haji, ka je umara. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Lokacin da ka fada tsanani da ka ce Allah sai saurare ka, don kai nashi ne. Ana ganewa? Dole bawa akwai buƙatar a fito da wasu makarantu, makarantun da ba sa koyar da komai sai tsoron Allah. Bi ma'ana ba makarantu ba ne da ake so yara su koyi karatu a yi kasuwanci da su, a riƙa yawon musabaka da su, ko a riƙa yawon neman kuɗi da su. A'a, makaranta ce da za a koya ma yara munafasa ala taqwa, competition akan me? Akan taqwa. Makaranta kawai don koyar da tsoron Allah. Na wani magabaci yana cewa la yablugul abdu an yakuna minal muttaqina hatta yada ma la ba'sa bihi hadaran mimma bihi ba's. Kai fa mutum baya zama cikakke mai tsoron Allah har sai ya ƙetare abin da ba laifi. Wani abu ne da ba laifi ka aikata shi, amma saboda tsoron kada ka fada mai laifin, shi ma sai ka bar wancan. Ana ganewa? Ba laifi ba ne in ka yi wannan, amma dai yana iya ɗan rage kima, to sai ka bashi saboda kar ka fada wanda yake mai laifin. Wani an tambayi wani magabaci menene takawa, ya ce wasna kamashin fauka ardi shauki ya hazaru ma yara. Ka yi kamar mutumin da yake tafiya fauka ardi shauki, a bisa wurin da yake da ƙaya. Yanzu idan za ka bi cikin ƙaya ka wuce, ya kake yi? Ba taka tsantsan ba, saboda kar ka yi me? Kar ka taka ko? Ya hazaru ma yara, yana tsoron abin da yake gani. To sai ka ɗauka kamar wannan ƙayan su ne dokokin Allah, kana tsoron kada ka taka ya soke ka. To kaga duk wannan a aje yaran nan a koya musu tsoron Allah, saboda su ne aljilul qadim, su ne next generation. Kuma ko muna so ko ba mu so, mutuwa za mu yi ba daɗewa ba. Addinin nan a danka shi hannun yaran nan su ɗora ko? Malam, idan ba ɗora su kan addinin gaskiya babu abin da zai canja, kuma ba abin da za a yi. Allah ka ba mu iko mu gyara. Wakalar sha'ir, wani mawaƙi yake cewa sayyartu alal ayyami, haka ne ko? Kai sabartu ne ko? Sabartu alal ayyami hatta tawallati ko? Hatta tawallati, haka za ka karanta shi. Yace na yi haƙuri akan kwanaki, talauci ya zo ya buge ni, na yi haƙuri, ban ƙetara haramun ba. Wannan abu ya buge ni, ban ƙetare doka Allah ba, na yi haƙuri hatta tawallati, har sai da kwanakin nan suka wuce. Wa alzamtu nafsi sabraha, na tirsasa raina ta yi haƙuri dole dole dole, fastamarrati, don haka ta ci gaba kan haƙurin, ta yi haƙuri kuma ta ci gaba kan haƙurin. Dan me aka ce mu yi azumi? Dan mu samu tsoron Allah, ko ba ka ba? Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Idan ba tsoron Allah ba, ya za a yi bawa ya zauna bai ci ba bai sha ba? Ai tsoron Allah yake hana ka shiga bayi ka sha ruwa. Akwai mai bin ka bayi ne? In ka so ka sha ruwa ai za ka sha ko? Amma me yasa baka sha ba? Tsoron Allah shine la'allakum tattaqun. Allah ya ginda ya doka ya ce kar ka ci. Idan Allah ya ce kar ka ci nama, ga ka da shi a fridge, ga soyayyen shi a cikin abin tukunya, ga dafaffe, ga farfesu, ba abin da baka da shi, amma Allah ya ce kar ka ci min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi, kuma kai haƙuri. Wannan shi ake ce ma tsoron Allah, takawan kenan. Shi yasa ake kiranta madarasatu taqwa. Ana kiran Ramadan madarasatu taqwa. Watan Ramadana shine ko makaranta ce ta koyan tsoron Allah, ta koyan kiyaye dokokin Allah. Kana ji, kana gani, Amma ba za ka yi abin da Allah bai sa ka ba. Jama'a muna fahimta? Kana nan ka tsara dokan Allah. Idan mutum ya iya yin azumi, to duk abin da ya gitto gabansa na saban Allah yana iya yin facakali da shi. Can ba haƙuri yayi ba har ya kai azumin nan ma in yayi haƙuri zai tsallake. Dama don haka shi yasa idan Ramadan ya zo sai ka ga mun fito a bayin Allah mutanen kirki. Ramadan yana wucewa, wancan ya kafa wuri da sunan wasan yara, wancan ma ya kafa nashi da sunan kaza. Kai kafin dai watan Shawwal ya wuce an gama shawwale mu. Ba haka ba, mun koma baya, mun koma inda muka fito. Allah ya gyara zuciyarmu. Yake cewa man nafsu illa haythu yaj'aluha al-fata. Ita farai ba wani abu bace face inda bawa ya aje zuciyarsa nan zuciyar take zama. In ka aje ta a tsoron Allah, ta zauna a tsoron Allah. Fa in atmi'at taqat wa illa tasallat. Ita rai idan ta kwaɗayi za ta so abu, shine wato za ta yi marmari. In ta so abu shine taqat, za ta yi marmarinsa. Wa illa in ba haka ba ko in baka bata ba to tasallaci, za ta yi haƙuri. Kuma yaya ake ciki? Duk abin da rai ya zo ya matsa ya matsa, in bai samu ba daga ƙarshe sai sallama. Yanzu a duniyan nan da muke zama da ku yanzu, komi ne muke so muke samu? Me muka yi? Haƙuri. Ana ganewa? Haƙuri. Idan kai haƙuri sai abin ya yi me? Sai abin ya wuce. To kaji. Wa akbaru alamati adamu ittiba'il hawa huwa al-ibtiadu an zinatil hayatid dunya. Mafi girman abin da zai ke hana bin son zuciya shine nisatan wato kyale-kyalen duniya. Nisatan me? Kyale-kyalen duniya. Kyale-kyalen duniya. Wato musamman za ka ga Allah sarki bayan Allah mata. Mace malam wani lokaci sai a maida ta tamkar wata taɓaɓɓiya. Da ta je gidan ƙawarta ta ga wani set na kujeru, ta hura wa mai gidanta wuta, sai an canja kujerun falo. Ana canjawa ko wata guda ba ba ko biyu, in ta je wani gida sai ta sake ganin wani kalo, wani design, sai abin ya koma. Ta gado, me ake cewa, zanin gado ta canja, ta gano kaza ta canja. Malam a rayuwar nan fa idan ka biye a riga kawai sai kai ta wahala. A kai ta wanke rigar kana sawa. Shi ai an daina yayin wannan, ce ni ita nake yi. Shikenan. Shekara 5 kai na san shi da rigar nan shekara 5. Ana gane wannan? Yawwa. Ka san wani akwai sa ido, in kana sa riga shekara 5, tun shekara 5 ya san kana sa riga kasa. Yana nan shi ba rigar shi ta dame shi ba, taka ta dame shi. Sai kai wani akwai iya riƙon kaya, yana wankewa yana gogewa yana sa shekara 6 kenan bana. Kaga ana ganewa? Irin waɗannan kuma suke kaiwa wani lokaci ka ce har da halakar da malaman addini. Wallahi malaman addini su ma akwai nasu. Ce maka Ramadana ya zo, malami za a kai shi wata jiha tafsiri, maimakon ya ɗauki buhunan littafai sai dai akwatunan kaya. Ko? Takalmi 30, riga 60. A tafsirin maza za a sa wannan daban, a tafsirin mata za a sa wannan. Ba haka ba? A tafsirin maza za a sa wannan, a tafsirin mata za a sa wannan. Kaga yanzu wannan ya fi kama akwati-akwati na tufafi. Kuma waɗannan tufafin waɗanda dai suka kai irin wannan matsayin cikin malaman, za ka samu duk rigar da aka sa bana baɗi sai dai wata. Kamar shi a ce bara ya zauna da ita gaban screen, bana ma a sake ganin ita ɗin da ya ce, ya sake zama a sake cewa ita ce, a'a, sai dai kuma a wayi gari wata ake magana. To kaga biye wa ranka abin da ta zayyana maka shi kake so, sai ka zama kaman wahalalle. Jama'a muna ganewa? Sai ta wahalar da kai, ita zuciya haka take. Kuma har kullun ɗan adam ƙawal wato kyale-kyalen duniya yana samun sa, yana ƙara son shi kuma sai ta baka wahala. To kaji yau ko waya kake canjawa Kullum sai kai ta canja waya, su kuma kullum suna yi maka waya. Ana ganewa? Yaushe ne muka je neman waya za a riƙa ɗaukar karatu? Wata waya cewa na ce wannan fa, sai aka ce 1,100,800. Sai na matsa daga gurin. 1,100,800 waya fa, waya jama'a. Shi wai me ake gani a ciki? Me za a ce? Eh? Ikira za a yi. Da ma wani aiki za a yi kila na yada addini, za a ce to shine nafa'u akbaru nafa'in, naira 1,100,800. Ce ikon Allah. Kuma in ka sai wannan yanzu, malam, wata 3 ka fara gajiya da ita, sabuwa kake so, ko ba haka ba? Ita haka duniya take da kyale-kyalenta. Tusiru bi sihiriha ne qauman wa tuguri, tana rudar da wasu mutane da rudar wata. Haka duniya take. Akwai wanda ma already sun ba da kuɗi, in mota ta zo latest kawai turo musu latest. Shi kuma ture tun da ya ga kwakwalwar ku ba ta aiki, latest sai ga ita motar ce ba abin da ya canja injinta, kawai ɗan robobin jikinta ne zai sake wa design, ya sake aiko maka da ita, ya ninka kuɗin gida biyu. To ai latest ne, ba dai ɗan latest kake ba, ka ci gaba da bin latest. Shi kuma ya gano ka. Allah ya gyara zuciyarmu. Al-ibtiadu an wato an zinatil hayatid duniya wa zukhrufaha, da kyalekyalanta. Yaqulu Malik ibn Dinar, Malik ibn Dinar yake cewa man taba'ada min zaharatil hayatid duniya, wanda yayi nesa da ƙawa na rayuwar duniya, fa zalikal ghalibu li hawahu, wannan shine ya rinjayi san rai. Wanda yayi nesa da kyalekyalen duniya shi ya rinjayi san rai. Babu inda musulunci ya ce ka zauna baka da riga ko ka zauna baka da husnul hay'a, bal husnul hay'a min ad-din. Annabi yana kwalliya, sahabbai suna kwalliya, wasu malamai manya irin su Imam Malik suna da kwalliya, kayan kwalliya gare su da yawa, amma ba su mai da abin shigulu shagil ba. Mafi yawa Imamu Malik inda ake ganin kwalliyarsa in zai karanta hadisan manzon Allah. Na zo tambaya daga gari kaza akan hadisan annabi, Imam Malik sai ya ce to ka jira, sai ya shiga gida ya wanka, ya fesa turare, ya ɗauko rawani na a zo a gani, ya ɗauko babban riga ya saka, ya zo ya zauna saboda mutunta hadisan manzan Allah. Wanda kaga ai ba haka ya mai da rayuwar shi ba. A yanzu wani abu ne zai bayar na saƙo na musulunci, yana son a ga darajar saƙon da kuma inda saƙon yake fitowa, don haka sai ya maka wata hai'a ta musamman. To amma mu a yanzu abin fa, to Allah dai ka gyara zuciyarmu. Da haka wanda ya nesa da duniya da kyale-kyalenta shi ya rinjaye son zuciyarsa. A yau da duk mafi yawan rigingimu da muke yi akan duniya ne, kan duniya ne da neman tara ta. Shi yasa ko malamin addini kake malinta, wallahi kana iya samun sauƙi ne. Babu radda za a yi malamai su yi mutunci. Malaman addini ba za su taɓa yin mutunci ba sai sun samu abu biyu, sai sun samu sana'a da ƙana'a. Ana ganewa? In kuna son malamanku da mutuncin malamanku ya tsaru, ku sama wa malamanku sana'a, sannan kuma ku yi ta jan hankalinsu akan ƙana'a. Sana'a da me? Da ƙana'a, da sana'a da ainihin me ake cewa wadatar zuciya. Ko da ka samu sana'ar, idan ba wadatar zuciya kullum so kake dai ka ƙara, ka dai ƙara, saboda ba ƙana'a. To kuma duk yadda bawa ya kai da ƙana'a, in bai da sana'a wata ran sai ya shiga wani hali. To kaji, domin ɗan adam ɗan adam ne, mutum da jin yunwa a zo a ce mai ga kaza, sai ya sauka daga abin da yake hau kan wani abu. Dole malamai in suna son su tsare wa kansu mutunci, su tsara wa kansu sana'o'i da kuma ƙana'a. Muna gane wannan? Yawwa, da wannan ne malamai suke iya tsare mutuncinsu, su zauna su ainihin yi da'awa. Wal hawa yadkhulu ala jami'in nas, ita son zuciya tana shiga cikin dukkan mutane. Walaysa mukhtassan bil juhali, ba wai son zuciya jahilai kawai ke son zuciya ba, har da malamai, har da ɗaliban karatu.
Ana ganewa? Hada ɗaliban karatu. Ba jahilai kaɗai ke son zuciya ba, a'a, hada malamai. Eh, hada malamai. To kaji, au bis sigari, ba wai abin ya keɓanta da ƙanana ba, hada manya. Za a ga mutum babba ne iya babba, amma idan ya kuntuka maka son zuciya sai ka ce Allah da ya fishe mu. Bal ya da kulu ko qulubal ulama, son zuciya tana shiga ko son rai yana shiga zukatan malamai. Wa yadkhulu fi qulubi ashabil aqal, haka nan ma yana shiga cikin zuciyar ma'abota hankali, wal ra'ayi, ma'abota fahimta, wal mashura, da wanda suke ma'abota shawara. Wa yadkhulu fi qulubil kibari was sigar, son rai yana shiga zuciyar manya da ƙanana, war rijali wan nisa, da manya da ƙanana. Ai ku duba ku gani, ku kaji yadda idan malami ya biya wa 'yan siyasa ya ake karewa? Eh, komawa yake maganarsa daban, addininsa daban. An gane ai. Zan iya tuna lokacin da ake ƙoƙarin zaɓe shekarar can da ta wuce, menene 2000 menene 3, da za a yi zaɓen shugaban ƙasa. Akwai malaman addini da na sani suna ƙoƙarin a yi abin da ya dace, amma da aka waye gari malami ya sauka a layi ya biye wa 'yan siyasa, sai aka wayi gari idan malamin yana magana kai sai ka ji kamar ka nitse a ƙasa, don ka san wannan abin ba ra'ayinsa ba ne. Ana ganewa? Ba ra'ayinsa ba ne, yana faɗan haka ne saboda wani buƙata. Ka dai duba yadda malaman addini suka tashi tsaye, ba wato menene, ba dare ba rana. Wani abun kunan ba ku san ana yi ba, saboda Bahaushe ya ce dillalin wada shi ya san me kuɗin jariri. Jihohin da aka shiga da tarukan da aka yi da faɗi tashin da aka yi, ana cewa wai zaɓen wannan shugaban ƙasar na yanzu wai jihadi ne. Babu abin da ya fi muna namun a zuciya, in ji raina kamar zai fita idan malamin addini ya yi ƙarya ya ce wai zaɓen Tinubu jihadi ne saboda an yi musulun musulun. Shi yasa a wancan lokacin duk wanda ya ce jihadi ce ƙarya ne, ba jihadi ba ne. A kai dai an baka yan abin da aka baka, amma ba jihadi ba. Yaya aka ciki yau? Eh? Menene sakamakon hadal jihad? To wai kuma a yanzu mutum ya fito ya ce kai ba daidai ake yi ba, a gyara. Mutum nawa kake ji yayi magana? Ai kaga wanda zai fi cancanta a ji maganarsa ba kaman wanda ya ce a yi. Wanda dama bai ce a yi ba za a ɗauka har yanzu muqimun ne ala adawati, muqimun ala adawati. Mu dai gaya kanmu gaskiya, al'umma kullum kanta wayewa yake. Zan yi mamaki duk da abu ne da nake ganin zai yi wahalar faruwa, matuƙar ba a canja ba, matuƙar ba a gyara ba, zan yi mamakin malamin addini, malamin addini mai mimbari, malamin addini mai wa'azi, ko wani shugaba basarake, ko wani jagoran al'umma ko mai unguwa, zan yi mamakin mutumin da zai yi tsaurin ido ya ce a sake zaɓen Tinubu. Zan yi mamaki da wace fiska za ka zo wa mutane, ta wace fiska, ta yaya za ka yi musu bayani su gane, al'umma ta fahimce ka. Yana da kama da wahala. Jama'a muna ganewa? Eh, wai na Malam Murtala Asada, wai tallar koken ya fi tallar Tinubu sauƙi. Eh, Malam Murtala Asada ya faɗi. Yawwa. Ana ganewa? Ko magana ce ta gaskiya ake gaya ma, ko da dai wato ya za ka ji dai gaskiya ce. Saboda wallahi jama'a an shiga cikin wahala ba 'yar kankanuwa ba.
Sun ce ya fara rage mai.
Mai Allah zai rage shi, ko ana so ko ba a so. Eh, ai man ma mu muna da masaniyar za a zo a cire kuɗin nan da aka sa can gaba. Bari dai wata magana ka yi ta, sai an kusa zaɓe za a cire kuɗin don a sake janyo hankalinku. Gab da zaɓe za a zabge kuɗin gaba ɗaya a dawo da shi yadda kuke so. In kuka sake zaɓa Duk wannan bayanin muna da shi mu. Wallahi zaman da muke nan muna faɗin wani abu, ba komai za ka iya faɗi ba. Ana ganewa? Me ake so za a yi gab da zaɓe? Ya za a daɗaɗa maku? Za a daɗaɗa maku, amma fa menene? Tarko ne. Wato irin tana ce da ake samu kifi. Ana ganewa? Idan kuka sake zaɓa, daga lokacin mutum zai gaya wa kanshi, zai san yadda za a yi. Yanzu dai ka ga abin da za ka gani. Yanzu dai ka duba tereren da ake yi. Mu ba wani abu muka sani game da abin ba, amma muna fata za a bincike yadda aka yi jarabawa promotion a ɓangaren gidan custom, cewa 'yan arewa da yawa sun samu nasara, daga baya aka sa kafa aka shura abin, aka shigo da kabilanci. To wannan magana da ake faɗa, masu faɗar ta ai zargi suke. Ba laifi ba ne ƙasa a yi mai a yi kyakkyawan bincike, abu ne mai kyau a yi bincike a gane gaskiya. Dama mu wannan ai mun saba gani inda kabilanci ne. Mutanen da ake shirin za a kora a CBN, dama an yi wani yunkurin a kori wasu a zuba wasu, shi ma magana ce ta mai kabilanci, ko ba haka ba? Shi ma duk shi ake so a yi. Muna fatan a ji tsoron Allah. Bai yiwa mutum yana aikin shi, lokacin daina aikin sa bai ba, kawai a cire shi. To saboda me? Kai in ka ga an yawa, ka cire kanka mana. Eh, duk ba san zuciyar da muke magana ba kenan. To amma dai jiki magayi, ko ba haka ba? Ba abin da ba a gaya wa mutanenmu ba. A'a, a'a, amma Bahaushe ce bari ba ta magani, inda rabon a sha me a sha wuya. Wato ƙa'ida ce ta addini, in cuta biyu ta haɗu, ka duba ƙarama ka faɗa mata. Ana ganewa? Wani lokaci da azumi can da aka yi yunwa, za ku iya tunawa da azumi, azumin baran nan da ya wuce ba, ai azumin ya zo da yunwa mai tsanani, an shiga wannan wahala ba daɗewa aka samu matsala. Daga cikin waɗanda ne magana a kansu, sai ne magana cewa Atiku Abubakar ya yi watsi da jama'a. Maimakon ana yunwa ya fito ya taimaki jama'a, sai ya watsi da jama'a, alhali sama da mutum miliyan 6 a ƙasar nan sun zaɓai. Ashe na da masoya kuma sun zaɓai, ko ba haka ba? Ya kamata ko ba don wa'yancan ba, jama'ar da suka zaɓe ka, aƙalla ka tuna da su, ka ɗan taimaka musu. Amma sai ya shiru, ba abin da ya damai, ana wannan yunwa. To wannan magana da na faɗa, sai wani ya kira ni, wai yana duk zaton da yake da wai Atikun ne nake wa aiki. Na ce a ni tun da nake so ɗayan taɓa ganin shi a duniya, ko ban taɓa magana da shi, ni da shi ba mu taɓa yi ba, ba mu taɓa yi ba, ni da shi mu yi magana. Gani na da shi na biyu kwanan na ɗaura auren yarinyar shek abin nan Professor Pantami, shi ne kawai gani na da shi guda biyu a duniya, ban da shi ban taɓa ganin sa ba. A'a, kawai ni haka nake, in abu yayi daidai yayi daidai. A lokacin a fahimta ta gara shi so dubu da Tinubu, ni fahimta ta kenan. Yanzu ko in aka sake tato 'yan takara, in na ga wanda ya fi shi sai in yadda shi in ɗauki wani. Jama'a, ko kun lura? In dai na ga wanda ya fi shi, amma in shi da Tinubu suka sake tsayawa, har yau gara mun shi da Tinubu. Ni fahimta ta kenan, kuma akan haka nake, ba laifi ka saba min. Amma in aka sake kawo wani mutum da ya fi su kuma yana da alamun zai kai, dan abu biyu ake lura da shi: mutumin da ya cancanta kuma yana da alamun kaiwa. Akwai wanda ya cancanta, amma kai ka san ko ƙofar gidansa bai tsallakewa. To kaga wannan wahalar da kanka ne za ka yi, saboda bai shirya ba a dai tsari irin na demokaradiyya. Jama'a, muna gane wannan? Shi yasa idan aka wayi gari mai da ake cewa ciki da gaskiya, ba abin da ba sisin da ka bani, yawwa, kawai ra'ayina na faɗa, kuma gobe in kai ba daidai ban sake faɗa. To ya za ka yi da ni? Ai magana ce aka faɗa ta gaskiya. Ya taimaki mutanen ne? Ai bai taimaki mutanen ba a lokacin, kuma ba haka ya kamata ba. Wanda suke ɗaukar sako sai su gaya mai, shi ma ya kuskure an gaya mai, ba wanda ke mulki kada ake gaya ma ba. Amma kullum ku saba da ittikhadhu akhaffi dararaini wajib. Idan cuta biyu ta haɗu, mugunta biyu, mugaye biyu, ku ɗauki ƙaramin mugu. Jama'a, mun lura? Mugaye biyu sun haɗu, ku ɗau ƙaramin mugu a zahiri akan me? Babban mugu. Idan kuma masu kyau biyu suka haɗu, ku ɗauki wanda ya fi kyau akan mai kyau. Wannan shine ka'ida addini. Jama'a, muna fahimta wannan? Amma mu demokaradiyya ma fata muke Allah ya kawo mana ƙarshen ta, Allah ya kai mu radda za a daina demokaradiyya. Eh, in dai kuna demokaradiyya a ƙasar ku, ba ku daina shan azaba har abada. Wannan mun faɗa mun ƙara, demokaradiyya kayan sharri.
Kuna yin ta kuna shan wahala, ana bankara mutane, ana gasa su yadda ka san ana bankara kaji ana gasa su. Haka za ga al'umma, ka ga mutum ya tsufa, cewa na kai ne abokinka ma ya tsufa, kai ma albarkacin kana Abuja, ko ba shi ba ne? Ka je yanzu ƙauye ka ga tsaranka duk ya fita hayyacinsa. Yara ƙanana matasa, ka ga yaro kamar bakon zakara. Wannan zalunci ne. Jama'a muna gane wannan? 'Yan Najeriya sai fita suke cirani. Allah ka gyara zuciyarmu. Ala ayyi hal, yana da kyau ya zamanto an lura da wannan ɓangaren, malamai su kiyaye son zuciya da son rai, musamman wajen biyewa muradan 'yan siyasa. Muradan 'yan siyasa. Idan ɗan siyasa ya yi abin kirki a faɗa, in ya yi sharri a faɗa, amma kada ya zama kariya kaɗai ake bashi. Kuma kana iya magana ne in baka karɓi kokwaban shi ba, ko ba haka ba? Yawwa, to kaji duk wannan abin da ake yi, duk mun san me gwargwado dan abin da za mu sani. Allah ka gyara zuciyarmu. Qala ba'dul hukama, ɗaya daga cikin magabata ya ce inna ma yahtaju labibu dhur ra'ayi, mai wayau, ma'abocin kyakkyawan fahimta, abin da yake wa tajriba, wanda yake da experience, yake da tajriba, yake da gwaji a rayuwa, yana buƙata ne ilal mushawarati, yana buƙatar shawara ne. Idan aka samu kai kana da hankali, kana da fahimta mai kyau, sannan kana da experience, yanzu mai kake buƙata ka ci nasara a rayuwa? Shine shawara. Ana ganewa? Shawara. Yanzu wannan abin da ke faruwa a ƙasar nan, ana shawartar masu sani akan abin kafin a yi shi? A ce ana so a ƙara haraji, wa aka shawarta? Eh? Wannan abin da ka gani an kawo shi majalisa fa, su fa 'yan majalisar nan da yawansu 'yan amshin shata ne. Da yawa suna da tsohon laifin da suke tsoron kada a buɗa masu. Kana cewa a'a, sai a ce to za a ɗan kakaɓe fayil ɗinka a mai da kai can gidan ka je kai bayani. Dole ka ce kai ma ka yadda. Ba haka matsalar take ba? Ya ce abin da yake buƙata shine shawara, liyata jarrada lahu, wato liyata jarrada lahu ra'ayuhu min hawahu. A wayi gari fahimtarsa ta bambanta da son zuciyarsa, ya zama ga fahimta mai kyau saɓanin ainihin son zuciya. To kaji da wannan muke buƙatar karatun gasul fikiri, yaƙin ƙwaƙwale, yadda aka yaƙi ƙwaƙwalenmu, aka yaƙi ƙwaƙwalwarmu, aka wayi gari ƙiri-ƙiri babu ma gane abin da ya kamata mu gane. Za a iya ƙunso sharri a kawo shi a saida mana ko mu saya. Yanzu idan ba yaƙa ƙwaƙwalwa ba, yani bi ayyi mantiq. Wani ya turo min wani bidiyo wanda ne wata magana can baya, wallahi na manta, ina ga ko a nan ne ko dai a wani masallaci, lokacin da muke magana cewa in dai musulunci za a yi, bai yi wa mutumin da shi ma matarsa ba musulma ba ce, ‘ya'yansa ba musulmai ba ne, ka zo ka ce da cewa kai a zaɓai zai yi aiki, kawai ka faɗi gaskiya, amma jingina shi da musulunci, wannan kuma zaluntar musulunci ne. Wancan maganganun da aka yi sai ga su muta tsabika ya yi daidai da wannan yanayin. Ana ganewa? Ai kaga ba duba ake ba, kawai kana hange ne da tajaru, kamar maganar da malam yake a nan, hange ne cewa wannan abu fa in dai musulunci ake magana, amma kuma abun aka ɗaga shi aka ce jihadi, jihadi ba ka ce ko malaman addini. Kaga in ba kwakwalwarsa aka yaƙa ba, shi ya san jihadi daban, wannan abun daban. Ko abun nan bai da alaƙa ma da addini bare ya zama jihadi. Amma da yake an samu gazawul fikiri, an yaƙi kwakwalwar malami. Maganar da ake tallar gunkin Annabi Ibrahim da suke faɗa, ai kaga shi Annabi Ibrahim da suke magana cewa ma in ma kissa ta inganta, ai kaga yana cewa wa zai sai abin da ba zai amfane shi ba, kenan yana bayyana wa mutane sharrin abin ko. To kaga wannan shi ke nuna ma kwakwalwarsa tana nan safiya, a wanke take, ya san sharrin abin kuma yana bayyanawa. Amma yau fa sharri za a kunso a ba malami tallar sharrin, ya ci gaba da tallata sharrin, bai san sharri yake tallatawa ba.
In ba an yaƙi kwakwalwar malami ba, ta ya za a ɗauko wannan abu a ce mai in yi haka ya yi jihadi? Kaga an yaƙi kwakwalwarsa. To ita ko yaƙin ƙwaƙwalwa ana iya yaƙa ƙwaƙwalwa kowa. Shi yasa za ga malami ya sa ya je ya auno masara ya sa a leda tallata ba ko tallar giya, leda giya yana yawo da ita, yana musu tallar giya ko yana musu tallata ba. Shi abin da ya ɗauka masara ya siyo, bai san ledar na yawon talla yake. A ƙasashen da suka ci gaba, wani in kana so ya saka rigar kamfaninka na taba, in kana so ya sa rigar, sai ka biya shi kuɗin wuni ɗaya, sai ka ɗau rigar ka bashi, sai ya sa ya riƙa yawo yana maka talla. Ka riga ka bashi dalolinsa ya soke. Kaga kwakwalwarsa tana ankare cewa me yawon da yake da rigar kamfaninka me yake maka? Talla yake maka. Shi yayi an bashi daloli, malam yayi kyauta. Hatsarin ma bai san yayi ba. Ana ganewa? Yau ko ruwa kuka kawo, na ɗau ruwan nan na aje nan, ina wa kamfanin talla. Ba laifi ba ne majalisinmu ya je ya samu kamfanin nan da ke yin ruwa, ya ce za mu ma talla na awa ɗaya, idan muna karatu za mu aje ruwanka ana gani a matsayin talla. Ba haka suke biyan gidan talabishin dubban kuɗi ba, miliyoyi? Sai mu ce za ka riƙa ba mu kaza. Jama'a, kuna gane wannan? Da ka ɗauko tallar ɗan siyasa a kan ƙarya, gara ka je kamfanin da suke sai da huluna ku yi ciniki, kai musu talla, su baka kuɗi a matsayinka na kai ma celebrity. Jama'a, ko kun fahimta? Yau da za ku ganni misali ina tallar sabulu, zargi na za ku yi, kuma ban saba wa Allah ba. In zauna in ce ni ne wane wane, sabulun kamfani kaza yana da kyau ku riƙa saya kuna wanka. A gama a tattaro abin da za a bani a bani. Wallahi ban yi haram ba. Sabulu ne na yi musu talla suka biya ni, ba laifi a ciki. Wallahi ya fi sauƙi akan in ɗauko wani maƙaryaci in ce kama zaɓe shi ba jihadi. Kaga yanzu na ha'inci Allah, na ha'inci manzon Allah, na ha'inci musulunci. Amma tallar sabulu ban da matsala. Tallar sabulu ne, ko in yi tallar hula, ko in yi tallar riga, duk abin da zan yi talla, ko in yi tallar ruwa, don abin da ne talla ba haramun ciki. Kuma da na ce yana da kyau, yana da kyau mana. A'a, abe da kyau ne, yana da kyau. Jama'a, mun fahimta? Kuma ba laifi ba ne. Eh, amma ku da za ku ga ina tallar sabulu, sai za ku kai aiko malam mai kyauta ba. Yanzu malam ne da girman shi ka tallar sabulu. A to in ban tallar sabulu ba, me zan yi? Eh, akwai laifi a cikin tallar sabulu? Akwai saban Allah a ciki? Jama'a, kun fahimci matsalar? Amma in aka yaƙi kwakwalwar mutane, sai su mai da haram halal, halal ya koma mai haram. Allah ka gyara zuciyarmu. Ya ce falaisa li ahadin an yaqula, ba wanda zai iya cewa inna nahaya an ittiba'il hawa ko la yanaluni, hanin da aka yi kar abu son zuciya bai shafe ni ba. A'a, ni mai son zuciya ne, kai mai son zuciya ne. Li'anni la atba'u ko la atba'u hawaya, don ni bani bin son raina ko ban bin son zuciyata. A'a, ba wanda baya bin son zuciya. Mun fahimci wannan? Babu. Da haka kana ce ai wannan malam ne. A wajen bin son zuciya ba malam, ba jahili, ba yaro, ba tsoho, ba kowa yana bin son zuciya, ba mace ba namiji, kowa yana bin son zuciya, sai dai wanda Allah ya keɓo shi. Qala Mansur al-Faqih, Mansur al-Faqih ya ce innal mara'i ko la turika khudusha wajhika fi sadaha. Wato almara'i yake cewa miro baya nuna maka khudush, dan kuraje kuraje ko rami rami na fuskarka. Akan misali yanzu ka zo kallon abin nan, ba lalle ba ne ka ga rami ramin fuskarka. Duk abin da ya shafi hoto ko screen zai nuna maka fes kake, alhali inda za a ganka a reality sai a ga kana da yan kuraje kuraje, dan baki baki, dan rami rami ko. Amma shi abin da zai ɗauke ka na mara'i na me yake miro, madibi, bai nuna maka wannan. Yace wa kadhaka nafsuka, to haka ranka, la turika uyuba nafsika, ba ta nuna maka aibin kanka fi hawaha, wanda ka ɓoye cikinta. Ranka ba yadda za a yi ranka ta ce akan sarrai kake, ba wanda yake da sarrai yake, musamman shugaba. Yanzu misali abubuwan da ake faɗa na kurakuran shugabanni, da wanda suke kusa da su suna cin wani abu, da su shugabannin abin da suke ɗauka adawa kake musu, hasali kuma taimakon su kake yi. Jama'a, muna ganewa? Menene kake musu taimako, amma abin da su suke hange, a'a, wannan cin mutuncin mu yake yi, saboda ɗabi'ar ɗan adam.
Bal qad yadkhulul hawa quluba aqalir rijal. Kai fa son zuciya yana iya je ya shiga zuciyar mafi hankalin mutane, wanda yafi kowa hankali kaga ya zame ya faɗa san rai. Shine za ga malamin addini a cikin me abinda kai ma ka san san rai ne, kai ma ka san san rai ne. Da ka kalli maganganun nan da zai faru tsakaninmu da Nijar kwanan nan, da ka ji maganar wani malami ka san wannan kawai san zuciya ne. Daga ɓangaren Nijar in ka je yana magana ka san wannan san zuciya yake nema kawai yake raba kan al'umma. Ji mutum yana cewa wai malaman Najeriya wai ba su taɓa ganin 'yan Nijar da mutunci ba. Don Allah wannan ba zalunci ba ne? Akwai hankali cikin wannan magana? Wani malamin Najeriya da kake faɗa asalinsa ɗan Nijar ɗin ne, asalin iyayensa daga Nijar ne. Wanda yanzu wannan magana da kake faɗa za ta haɗa kan al'umma? Yanzu kowa ya ji wannan magana ya san me maganan nan son zuciya yake yi. Abin da ya damu wasu mutane daga Nijar a kalamansu kana iya gane haka. Wai mutum yana gaya maka wai ku 'yan Nijar abin da ya sa malaman Najeriya suka rena ku, wai saboda kun nuna ku ba ku iya ba, malaman ku ba su iya ba, kuna zuwa kuna kiransu, shi yasa suka rena ku. Kaga yanzu wannan magana shi tafi kusa da hassada ga malaman Najeriya da ake kira Nijar din. Jama'a muna gane wannan? Wannan shine, wannan magana ta saba ba daidai bane. Malamin Najeriya yana zuwa Nijar ya karatu, ya je Ghana, ya je Togo, ya je Ghana, ya je ko ina ne. Hakanan idan ana wa'azi muna ganin malaman Nijar suna shigowa Najeriya, muna ganin na Togo, muna ganin na Kamaru, muna ganin na Ghana. Shin wai musuluncin nan ba ɗaya bane? Eh? Da malamin Najeriya da ya tsallaka Nijar ya wa'azi, da malamin Nijar da ya tsallako Najeriya ya wa'azi, me bambanci? Ya kamata mutum in zai magana ya sa Allah zuciyarsa. To can ɓangaren ana samun wannan san zuciya. Daga nan ɓangaren mu mutum yana so dole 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 sai ya bakanta ƙasar Nijar. Nijar kaza ne, a shugaban ƙasansu, wannan shugaban ƙasar nasu me ya ci maka? Maganganun da ya fito ya faɗa akan matsalar tsaro tsakaninsa ne da shugaban Najeriya. Ba haka ba ne? Shi da shi ne. Saka in yana da amsa ya fito ya bashi, in yana da magana shugaban ƙasa ne da shugaban ƙasa. Amma sai a waye gari kai da kake malamin addini ka zo kana faɗin abin da ba a yi ba, ko ba haka ba, abin da bai faru ba, wai kana so sai ka bakanta Nijar ko sai ka bakanta shugaban ƙasar Nijar. Idan kana so ka bakanta Nijar ko shugaban ƙasar Nijar, ai ba sai ka mai ƙarya ko ƙazafi ko ƙaƙe ba, ba buƙata haka nan. In kai ƙarya an san ƙarya kai, kamar yadda malamin Nijar in yayi ƙarya wa Najeriya ko 'yan Najeriya an san ƙarya yayi. Jama'a muna ganewa? Haka malamin Najeriya in yawa Nijar ƙazafi ko shugaban Nijar ƙazafi an san me yayi, an san ƙazafi yayi. Ya kamata ku san mutane suna da hankali. Kuma ni ba ni ganin laifin mutanen Nijar a wajen kishin ƙasarsu. Don ko ba komai shugabanninsu ni a fahimta ta sun fi namu tausaya al'ummarsu da nuna kishin ƙasa. Tambayar kanka, me ya tsakaninmu da shugabannin da za mu ƙaunace su? Ai annabi ya faɗa, ya ce ahabbu umara'ikum ilallah, shugabanninku da Allah ya fi so, allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, wayanda kuke son su suna son ku, kuna ƙaunar su suna ƙaunar ku, wa tad'una lahum wa yad'una lakum, ku yi musu addu'a su yi muku addu'a. Wa abghadul umara'i ila Allah, shugabannin da Allah ya fi ki, shugabanninku da Allah baya so, allazina tubghidunahum wa yubghidunakum, sune waɗanda kuke kin su suna kin ku, wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna la'antar su suna la'antar ku. Yanzu don Allah cikin biyun nan wane yake tafiya tsakanin talakan Najeriya da mai mulkin Najeriya? Addu'a muke musu don muna son su suna son mu, ko ko zagin mu suke muna zagin su? Tsakani ga Allah. Ai kaga na biyun nan. Ko ba haka ba, shi ake akai. Sai dai ai wa'azi a daina, amma shi ake akai. Me ya janyo shi? Don haka muna gaya wa 'yan uwa su sani, inna dina inda Allahi al-Islam, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Ba wani wanda zai zo na maganganu yana zagin Najeriya ko yana zagin Nijar face kawai ya siffanta kansa da jahilci. Ana ganewa? Saboda al'umma ce guda ɗaya, musulunci ya haɗa ta, kuma ba za ta iya rabuwa ba. Kuma Najeriya ba za ta iya samun cikakken tsaro ba sai da haɗin kan Nijar. Nijar ba ta iya samun cikakken tsaro sai da haɗin kan Najeriya. Domin ana iya amfani da Najeriya a cutatawa Nijar, ana iya amfani da Nijar a cutatawa Najeriya. Duk makaman da suka yi ta shigo mana ƙasar nan, Ba da yawa an ce daga Libya suke ba, da aka yi rikici a Libya al'amura suka lalace, sai sharrin ya mai ya watsu ha'a nan. So ana buƙatar haɗin kai. Yanzu tsakaninka da makwabcinka ma kuna buƙatar haɗin kai akan tsaro, a unguwa kuna buƙatar haɗin kai akan tsaro. So don haka Nijar tana buƙatar Najeriya a wajen tsaro, Najeriya na buƙatar Nijar a wajen tsaro. Idan kowa ya kama wannan yenan wannan yenan, to za a iya samun abin da ba a so na sharri tsakani. Wasu kuma abin da suke so su haɗa husuma tsakani. Me zai haɗa mu husuma da Nijar? Babu shi, ba wannan dalilin ko ɗaya. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka kowa yana shiga son zuciya, hada mai hankali kuma ka ga ya zame ya fada son zuciya. Wa aktharihim tadayyunan wa ilman, wanda ya fi su addini ya fi su ilimi, ka gan shi tsundum cikin son zuciya. Fa nas'alullaha azza wa jalla an yakfiyana dawa'il hawa. Muna roƙon Allah ya tsare mu duk wani abin da zai kai mu ga son zuciya. Allah ka tsare mu ga duk wani abin da zai kai mu ga son zuciya. Wa an yansarifa anna subular rada. Allah ya kiyaye mu daga duk wata hanya ta kaskanci da lalacewa. Wa an yaj'ala tawfiqa lana ra'idan, Allah ya sanya dacewa ya kasance tare da mu aboki. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To ina ga insha Allah sai mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, sai mu tashi darasi na 32 wanda zai fara magana akan attarafu, wanda shine wadaƙa, wadaƙa, rayuwan wadaƙa. Allah ya gyara zuciyarmu. Assalamu alaikum.